Dausayin Masoya. A shirin da ya gabata mun magana akan baba na ɗaka gemu na waje. A wannan shirin kuma za mu yi ƙoƙarin fitar da amfanin soyayya da step down. Shi baba na ɗaka gemu na waje shine kana mu'amala da wani amma kana karɓar umarni daga gurin wani ko kana karɓar shawara daga gurin wani. Shine baba na ɗaka, wanda ake magana da shi ba shine mai yanke hukunci na ƙarshe ba. Wannan abin yana da tasiri da amfani musamman a yanayin da muka tsinci kanmu. Ya yi dini duk budurwar da ta yadda za ta dinga yanke hukunci akan abin da ya shafi soyayyarta ita kaɗai da saurayinta, ta halaka sai ɗaiɗai. Wallahi kina ruwa in ya gara miki wani zancen na gangan, babu wanda zai iya warwarewa sai wanda baya yanayin da yake ciki. A kissar Annabi Yusuf, bayan abin da matar Imra'atul Aziz ta yi, da aka zo Alƙur'ani yana magana a ganta, sai aka ce shagalat hahubba, soyayya ta rufe mata ido, ta yi ba daidai ba. Amma na waje da soyayya ba ta rufe musu ido ba, sun gano ba daidan ba kuma sun ba ta shawara. Shi yasa lokacin da zaki soyayya, lallai ki samu wani wata, ki samu wani ginshiki da zaki ɗaura kanki a jiki, yadda in an ja ki za a wuce gona da iri, wannan tirken zai iya jawo ki. Amma idan ba haka ba, zaƙin soyayya zai kai ki ga halaka a rashin sani. Kada ki yadda ki sacrificing, ki sadaukar da kowa naki akan soyayya. Wallahi turke ne muhimmi, mata ku kalli wannan. Da yawan wanda zai yi miki asiri ko ya miki asiri na baki shine da in fil kalami la sahar, zance yana da sihiri da zai iya canja wa mutum tunani ya sa shi ya abin da ba daidai ba. To idan baki da step down, baki da tirken da kika ɗaura kanki a kai, to wallahi za ki zama wannan sihirin. Za a yi nisa da ke, sai kin je gurin za ki gane you are dealing with the wrong person. Wanda kike mu'amala da shi bai cancanci mu'amala da ke ba. Kawai jan hankali a nan shine kada ki bawa wanda kika yi turke da shi sadaukarwa ta 100%. Saboda duk wanda baya cikin takalminki ba zai iya yanke hukunci wanda za ki yanke ba. Dole sai kin taka tsantsan a ina ne wane zai iya taka rawa, a ina ne ba zai iya takawa ba. Ciki har da iyayenki. Akwai lokacin da abin da kika sani ba su sani ba. Wata za ta yi aure tana samun gamsuwa ta mu'amala aure, tana samun gamsuwa ta kaza wanda ba ta iya gaya iyayenta ba. Lokacin da ta zo ta ba su matsala guda ɗaya baya siyo fiye wata, za su iya fusata su ce a raba aure. Ita kuma ta san akwai wasu abubuwan da sun fi fiye wata take ce riba. Shi ya saka ba a ɗaukan su na gaba ɗaya. Ya zama wai gaba ɗaya shi zai dinga yanke miki hukunci. Amma dai ya kamata dole 80-70% ya zama kina da step down. Wani da a baya, wata da a baya za ta dinga jan ki lokacin da ta ga za ki wuce gona da iri, kuma ki dinga kallon ra'ayinta kallo na fahimta. Zai miki tasiri. Ɗan kallo gwanin kokawa. Na waje yana gano abin da ɗan bal baya gani. Komai gwanancewar ɗan bal ɗin, komai rashin gwanancewar ɗan kallon. Sannan na biyu sai ɓangaren namiji. Shi ma namiji da yawa suna yin haka. Maza da yawa suna ɗaukan gaban gabara zuwa su ƙulla soyayya, su ƙulla alaƙa, su ƙulla komai da mace su isu. Ba sa samun step down da za su ƙulla, da za su yi soyayyar a jiki. Wannan yana sakawa a mafi yawan lokaci ka je ka ɗauko wrong person ko ka ɗauko wacce ta cancanci ka aure ta amma ba ta da iyaye, ba ta da gata, ba ta da wanda zai mata faɗa ko wanda zai jagoranci rayuwarta. Sai sanda ita ainihin sanda take maka shi rayuwa ta gibla a tsakani, kuka samu matsala, ka rasa waye hakaman min ahliha, da wa za ka ɗauko a tattauna a samu mafita a duk iyalanta. Na taɓa ƙalubalanta wani, na ce a matarsa ce yake cewa zai kore ta gida. Na ce da Allah a duk dangin matar ka faɗi mutum biyar da za su iya kawo matsala a aurenku. Ya ce masu hankalin da ya sani uku ne kuma ba sa ƙaunarsa. Na ce to in wannan abin ya je za a rushe kenan. To dole ana amfani da wannan. Sai ka gane ɓangaren matar da wace ce suka yi turke, sannan ɓangaren ka su wane ne za su zama maka turakun da za su dinga gano matsalar da baka gano ba. Iyaye sukan ba da shawara amma iko yana hana su su ma bayanin amfanin shawararsu. Da yawa sai kai watsi da shawarar. Akwai uban da ƙanin uba ne ya ce wallahi so nake a auren nan tun da ya ƙi ɗaukan magana ta, na san sai jikinsa ya gaya masa. Ga halin uwar yarinyar, ga halin, sai ya fitar da dalilin. Sai karab a kunnensa sai ya fasa auren. Wanda ya auri kuma yarinyar sai da ya haɗu da larurar da wannan ɗin ya faɗa.
Wataran iyaye in sun baka shawara ba za su iya fitowa su gaya maka wasu kalmomin ba ne, amma danjar da suka kawo. Saboda haka soyayyar baba na ɗaka gemu na waje tana da fa'ida idan an gyara ta, idan an amfani da ita. Lallai kada ka yadda da kai kaɗai ake fafata wutar. Wataran in an ma wani sihiri ko na gaske ko na baki, an yaudare ka, za a raba ka da duk abin da yake mai amfani a gunka. Nawa ne mazan da akan mace suka rabu da iyayensu, kuma sai daga ƙarshe suka gane macen da manufa take ƙaunarsu? So da haka sai ka ba da gibi wa'innan da Allah ya zaɓa maka a matsayin iyaye, 'yan uwa, abokai, masoya, ba a banza Allah ya sa su a gare ka ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa su ne a cikin rayuwarka da dalili. To kada ka wofantar da su, ka wofantar da ra'ayinsu don kawai soyayya ta rufe maka ido. A'a, ka dinga sauraron ra'ayinsu da buɗe musu ƙofar da za su shigo. Wannan harka ta soyayya sai da turaku, sai da matallafa, sai da masu kallo, sai da advisors. Ku biyo mu a wannan shiri namu na Dandalin Masoya.